بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmai, wannan takaitacciyar sako ne ga al'umman musulmi, musamman a arewacin Najeriya. Yau mun wayi gari mun sami kanmu a cikin wani ɗimuwa da wani abin baƙin ciki na ganin cewa siyasar demokradiyya ta shigo ta lalata mana wato ɗabi'ar da musulunci ta gina mu akai. Me nake nufi da wannan magana? Malamai yau sun kasance al'umma ba sa ganin mutuncin da darajar malamai a cikinsu, wanda da mun tashi ne babu masu kima fiye da malamai da suke karantar da mutane maganan Allah Maɗaukakin Sarki. Amma yau saboda siyasa malamai sun kasance abin zagi a idon mutane. Lallai wannan saƙon ina magana ne na farko akan wato mabiya na 'yan siyasa masu cin zarafin malamai, masu cin mutuncin malamai, masu zagin malamai kawai dai saboda wato manufar wanda suke wato goya, wanda suke marawa baya. Ba tun yau ba, muna nan Najeriya haka muke gani. Kuma ku yi haƙuri, ni ba ruwana da wani political party, ba abin da ya haɗa ni da ita, ba abin da ya haɗa ni da ita. Maganan mu shine maganan qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma sakona shine a nan shekarun baya haka za a zo ana cin zarafin malamai, ana zagin su idan suka ce su ba su yarda da Buhari ba. Haka mabiya wasu daga cikin mabiyan Buhari, saboda Laraba suna cewa at-tamim lugatar juhala, ka ce kowa, wannan magana ne na jahilai. Wasu daga cikin mabiya misali na shugaba Muhammadu Buhari, sai ka same su duk malamin da ya hau mimbari ya nuna cewa akwai abin da ya kamata a yi da ba yi ba, ko kuma lokacin siyasa ya sa baki ce, sai ka ji ana zagin shi, ana cin mutunci. Haka kuma aka yi shiru aka bari. Haka kuma duk malamin da ya nuna shi bai tare da Kwankwaso misali, akwai dalilin da yasa nake wannan maganar kuma kowa ya sani, sai ka gani ya zama shi ma abin zagi, ya zama wato wanda za a ci zarafinsa. To ba wai ina cewa malamai da suka sa baki suka fito suka ce kar a yi wani ko a yi wani sun yi daidai ba, amma ni sakona shine yaushe muka wayi gari siyasa ta demokradiyya ta kasance abin da yake rarrabe kan al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yaushe muka wayi gari siyasa ta demokradiyya ta kasance abin da ya sa mabiya suke cin zarafin malamai masu cewa qala Allah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Lallai ya kamata duk malami ko da zai yi magana akan irin waɗannan ababen, to ya yi magana a siyasance. Me nake nufi da ya yi magana a siyasance? Ya yi magana tsakanin shi da Allah Maɗaukakin Sarki, ba don komai ba, amma kaɗai saboda neman yardan Allah da kuma dubi zuwa ga maslaha na al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan muka yi shiru haka za a zo babu malamin da zai rage da kima a idan mutane. Kuma dole malamai su gaya ma shugabanni gaskiya, su yi masu nasiha akan abin da mutane suke buƙata. Dole kuma a gaya ma mutane gaskiya. Amma idan ya kasance yadda ake yi yanzu nan, to za a zo a wayi gari kowane malami zai ja baya ya ce babu ruwan shi, saboda fitsara zai jawo zagi da cin mutunci da bankaura. Lallai shugabanni waɗannan 'yan siyasan ya kamata, saboda su fitar da al'umma daga cikin wannan ɗimuwar, ya kamata su yi sako na musamman ko ga bidiyo ko ga rediyo na, ya'ani na sauti ga mabiyansu cewa kakku ci zarafin malamai saboda siyasan duniya, kakku ci zarafin malamai Saboda siyasan duniya. Ku ji tsoron Allah Maraukakin Sarki game da al'amuranku. Ku ji tsoron Allah Maraukakin Sarki game da al'amuranku. Ba siyasa ta demokradiyya ce ta haɗa mu ba, Musulunci shine ya haɗa mu. Dole mu kalli juna a matsayin Musulmai. Dole malamai na kungiyoyi su tashi tsaye. Duk malamin da aka ci zarafin shi, ko dan ya yi magana bai yarda da abin da President Muhammadu Buhari yake yi ba, shugaba, ko kuma ya yi magana game da bai yarda da Kwankwasiya ba, to dole malamai su yi magana sauti guda akan cewa wannan abin ba daidai ba ne. Kar su yi shiru, kar su yi shiru, kar su yi shiru. Duk malamin da aka taba, ku tashi ku yi magana akan hakan ba alkhairi ba ne ga al'umma. Wannan shine sakona. Allah Maraukakin Sarki ya sa mun yi saboda shi. Allah Maraukakin Sarki ya sa mu gane, amma mu sani za mu bar siyasan duniya a duniya, amma ta lahira tana nan tana jiran mu. Abinda na faɗa na daidai, Allah Maraukakin Sarki ya bani ladan shi. Abinda na yi kuskure a ciki, Allah Maraukakin Sarki ya gafarta mini. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.